Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da zuwa wannan guri. To wannan taro dai ba wani abu ba ne ya sa na yi a kira mu yi shi, illa wasu abubuwa guda biyu nake son sanar da ku. Na farko shine sanin kanku ne gaba ɗaya. Shekarar da ta gabata wannan kamfanin ya samu riba ninkin ba ninkin. To wannan abu ba zai yiwu ba a ce an samu hakan illa sai kun jajirce kun yi aiki. To jajircewa nan taku da aiki da ku dinga yi tuƙuru shi ya jawo har aka samu wannan nasara. Wannan shine dalilin da nake so in muku godiya.
Haba yallaɓai, wannan ai jajircewarka ne da kuma kyakkyawan halayyanka na kyautatawa manya da ƙanana da kuma biyan su haƙƙinsu. Mu ne da masu godiya a wannan hali, mun gode ƙwarai.
Ƙwarai ko sakatariya, wannan zance na haka yake. Ai ogana na musamman ne. Tun da nake da oga ban taɓa ganin mutum mai tsananin kirki irinsa ba.
Amma na sha gaya maka cewa ka daina ce min oga, ka riƙa kira na sunana saboda ai abokan aiki muke ko? Dukan ku nan gaba ɗaya abokan aiki ne.
Ogana kenan, dole in kira ka da oga. Kana ina ƙaramin ƙani musamman yana da jajircewa, yakan zama oga ballantana kai.
Haka ne. Abu na biyu to da ya sa na tara ku ba komai ba ne illa ko riga kun san iya bakin ƙoƙarin da nake yi tun shekarar ta gabata in ga cewa na buɗe irin wannan kamfanin a cikin jihar Kano. To Allah ya yi. Lokaci yayi da zan buɗe wannan kamfani, mun kammala shirye-shirye, yanzu ma zan je in samu waɗanda alhakin yake hannunsu ne a can Kano a zuwa jibi mu tattauna da su kafin ranar buɗewa.
Alhamdulillah, na daɗe ina jiran zuwan wannan rana. Yau a ce oga ya buɗe kamfani a jihar mu. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki.
Haka ne, amma duk da haka a nan za ki ci gaba da aiki, ba za ki je can ba. Ba wani mai tambayar?
A ranka ya daɗe, babu tambaya, sai dai babu abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi da wannan hidima da ake mana a wannan kamfani.
Yallaɓai, ina da magana da kai idan an gama.
To ba damuwa.
Mai gida, alfarma nake nema kamar yadda ka saba yi. So nake idan ka je Kano, don Allah ka sauka a gidanmu domin iyayena suna son su yi maka godiya ta musamman. Sa'an nan yin hakan karramawa ce a gare su.
Ba damuwa, in Allah ya yarda zan sauka gidanku.
Na gode, Allah ya ƙara girma. Hello?
Alo, Aminu, ina jin ki.
Eh, ogan wajen aikinmu ne zai shigo Kano kuma na roƙe shi ya sauka a gidanmu. Baba kaga yana da ƙoƙari, yana da kirki, mutumin kirki ne baba. Shi yasa na roƙe shi na ga gwara ya sauka a gidanmu.
Yawwa, alhamdulillah. An gama. Allah maki albarka.
Dan Allah baba in ya zo a karɓe sa hannu bibbiyu.
Ai hannu biyu za mu riƙe shi. Da hanyar da za mu yi, za mu wanke kanmu.
Kuma a san duk yadda za a yi. Dan Allah baba a haɗa shi da Laba. Saboda ta yi masa duk abin da ya dace saboda daɗi wallahi mutumin kirki ne sosai.
Yi shu ƙyale ne ko da ƙyale shi a hannuna. Madalla. To shike, na gode. Na gode. Kai kai kai. Yanzu. Ai. Kai. A'a. Tana ciki bari gaya mata. Ikon Allah. Kaga ta mun warke kenan. A mun warke.
Hello? Liba, Yawwa, kina ji na? Ogan wajen aikinmu ne zai zo Kano, kuma zai sauka a nan gidanmu. So nake duk yadda za a yi, ki nuna masa halinki na ƙwarai cikin girmamawa da ladabi.
Haba anti, ba mu fara hirar yaushe gamo ba da kuma zumunci, kin fara batun ogonku zai zo?
Wannan maganan da nake miki ita ce ta sa na bugo muku. Idan hira za mu yi ko zumunci, ina bugo muku, ko?
Eh, haka ne. Na fahimta.
To, yawwa, kina ji na? Wannan maganan ba maganan wasa ba ne. So nake duk yadda za a yi, ki nuna masa halinki na ƙwarai, kuma ki duk yadda za a yi, ki yi masa abin da duk sanda ya dawo Kaduna zai yaba da halayenki. Ina fata kin fahimce ni.
To, insha Allah.
Alhaji, ai farin ciki ƙwarai da gaske. Mutum mai ganin mutuncin mutane, mai ganin girman mutane. A ce kaman Alhaji Abdulsamad zai zo garin nan ya kawo mana ziyara, ziyarar ma ta wani kwanaki. Gaskiya ina farin ciki, ina kawo shi lafiya.
Ai so nake Ubangiji Allah kawo shi. Su daidaita juna, inda duk suka daidaita juna, ai magana ya ƙare. Bukatun kenan.
Kamar yaya Alhaji?
Ya kamar yaya? Ai haka shine yafi amfani. A ce sun daidaita junansu, ya ganta, eh, ta yi, an gama. Ai da watan kakana ta yanke saƙa tak a jihuna ya daina ciwon olsa. Ko lokaci a jihuna da maiƙo, bari ga mace gaskiya. Haba! Ai a wannan lokaci bari ga mace gaskiya. Ina da ɗakin nan na wajenki sai dai a ƙara goya wani. Wallahi a ƙara buɗe shi. Wallahi. A ba ke da ke fata dai kawai. Allah taimake mu.
Wa alaikum salam.
A'a, sauri kake ne? Na ga ka zuba shayi kana sha bayan kuma ga abinci na kawo maka.
A'a, shi shayi ai mabuɗi ne. In aka sha shi sai hanjin ya buɗe. Kin ga idan ka zira abincin ko ina sai shiga ya zauna a mazauninsa.
Haka ne.
Yaya na ga fara'ar fuskar ki ta yi yawa ne kamar gonar auduga, kuma kina cikin farin ciki. Ko da ke tun jiya na kula, mood ɗinki ya canza, a cikin farin ciki kike. Anya kuwa ni dai na san akwai labari. Ta samu ko?
Eh, gaskiya ta samu, amma tana dab da samuwa. Yanzu dai ba zan faɗa maka ba, sai nan gaba.
Me yasa ba za ki gaya min ba? Ban cancanci in sani ba ki.
A'a, ba haka ba ne, sai nan gaba. Yanzu bari kawo maka kwaf. Ina zuwa. Kafin ka ci abincin nan.
Yallaɓai, ani na ɗauka yanzu kana Kano ko kuma kana hanya.
Na'am. Wallahi ban tabba. Tsarin ne canja, ai yanzu kai zaka je ka wakilci ni.
To,
Ka san wannan tarin namu da muke yi ƙarshen wata a China ko? A wallahi shine ya taso.
shin kenan har lokacin ya kenan yallaɓai?
Ƙwarai, ni na sha'afa ma. Sai dai da na ga mail ɗazu sai na ga cewa to ya kamata a ce na tura dai wakili a kanan nan tunda ina da visa, kawai sai na siyi ticket. Gobe da safe za mu tashi in Allah yadda. Kaga yanzu yaushe na shiga jirgi na je Kano na gama abin za na dawo, sannan gobe na yi tafiya. So wanda kaka je wakilce na can. Eh, kuma akwai abu ɗaya. Za ka sauka a gidan su Nafisa ne ba a hotel ba? Na san ka fi son sauka a hotel ko? To wallahi na yi mata alƙawarin cewa lallai lallai zan sauka a gidansu. To kaga tunda ba ni ba ne sai ka wakilce ni.
Gidansu Nafisa kuma.
Ƙwarai, ai yin hakan kamar karrama ta ne, sannan kai kanka ai yafi maka security ma da kwanciyar hankali.
Shikenan, yadda ka ce haka za a yi yallaɓai.
Yawwa.
Amma gaskiya wannan mai gidan naka yana ji da kai.
Amma sai dai yana so ya mayar da kai kamar wani bawa.
Ba haka ba ne. Banda abinka idan baya yawan aike na, Allah na tuba, sai mutum ya kwanta a gida ya ta bacci. Eh?
Eh, da hakan, amma kuma baka ganin mun shirya shedul ɗinmu za mu je wani waje, amma ya zo ya karya mana shi.
To ka bari in na dawo sai mu je. Sawun giwa ne fa ya take na raƙumi fa. Ba shi kenan ba.
Ba za ka gane ba ne abokina, sai nan gaba tukunna.
Ka mance kawai, ka bari kawai in dawo ɗin.
Shikenan. Anyway.
Dan Allah ki karɓe shi hannu bibbiyu.
Insha Allah mom, dama mun nan gidan ai mun saba an san bakin mu hannu bibi, musamman ma ni da ke.
Ban gane musamman ke da ita ba. Kazancin banza. Gidanku. Ni ba da karɓar hannu baki hannu biyu? Na ce ni ba ni karɓar baki hannu biyu? Eh? Duk abin da kuke yi ciki da duk abin da za ku yi a nan gidan ai da sahalewa na. Ake cewa da ke da ita kuna karɓar baki hannu biyu.
To Dad, ko akwai wani abu na daban a cikin karɓar wannan baƙon?
Ma akwai, nan gaba za mu sanar miki.
Kai wani lokaci ba wurin nan fa bari ga maki gaskiyar magana. Girman kajin gidan gona ne. San kawai ba. Ke baƙo ne zai zo gidan nan. Idan baƙon ya zo, ki girmama shi, ki saki fuska, kin da san yadda yake da iyarki a can. Abubuwan da yake bayarwa, wallahi ko mijinta da ya aure ta baya mata. Mijin ma da ya aure ta shi yake bashi komai da komai. Ko ba haka aka yi ba ne? Yake aiko mana da wani abu nan. Balle a ce kuma nan mu ne abin nan. Sai fa dai mu ba wani saƙon shi, ba za mu ba wani ba wai ba mu saƙon shi ba. Zaki mana shi ne zaki ɓarar mana da gari sha sha sha.
Gashi yanzu yanzu ta yi magana cewa mun fi karɓan baƙi nan da nan kai fushi, kuma hakan ne ba.
To abin da aka miki tashi jiki. Kan baƙo ya
Bako a cikin gari, ga bako a cikin
Yawwa, shigo a hankali. Wurin namu ne. Shigo a hankali. To, so sanda zuwa. Sanda zuwa, sanda zuwa. Ida da kuɗi kan aje shi can daban. Barka da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Wallahi lafiya lau.
An zo lafiya. Ka ga yadda hanyar namu ya zama. Wallahi mu an yi ai in ba ma irin kun ba. Ba wani taimako da muke samu haka ake yi yau har a samu hanya mai kyau. Sai su ce za a yi za bai ake yi ba. Wallahi Allah ya shi ma albarka. Eh.
To Alhaji. Kuma sun ce a gaggaishe ku.
Kuma nan wurin da kake ganin kamar haka ba nan ne zaka zauna ba. Akwai wurin ka a ciki. An gyara wurin abin da ce wannan shashashe ita ba da abin take. Na kwana bata ba. Ba kama ganta kenan a waje ba.
Ban ganta ba.
Ah, za ka ganta. Dan karatu ne ta fara dai ya ɗan yi zurfi karatu. To wasu abubuwan ne kuma suka dan shiga to kuma ya kasa yadda lamarin yake. Wallahi uwar ta faɗa ta faɗa to da yake yarin ne akwai ta da girmama mutane. Tare da kirki. Inda za ku zauna da ta awa 2 awa 3 da ita sai kaga wani ci gaba ya samu ya same ka akan duk wani lamari naka. Yariya ta taso wani na sha'awanta kaza kaza ce ai ga dan ce ku batta akwai lokaci ta da kanta ta ce wane shi da an gama. Wallahi da za ta biyo uwar Allah ya taimake ta biyo uba. Wallahi hancin guda. In ga maka wannan magana. Yariya ai kirkin ta ya isa. Wallahi.
To na gode.
A'a Allah ai mun gode Allah.
Na gode Allah saka.
Eh, kayan abincin ka da komai yana ciki. An ajiye maka wurin da zaka zauna ka huta.
Ba matsala.
Eh.
Ina godiya kuma sosai da irin wannan tarba da aka yi a gare ni. Na gode Alhaji.
Ka wuce nan. Wallahi ba abin da za mu ce sai dai mun gode Allah. Mun gode Allah. Eh, za a kai ka akwai da abubuwan da lemo da komai an ajiye can irin naka.
To ba matsala, ina godiya ne.
Eh, a ai ƙara aje a huta.
Na gode sosai Alhaji.
Eh, ƙara aje a huta.
Na gode.
Wallahi. To da hana ce a kira saboda ka zo garin ba wannan armashi ba daɗi. Eh, na ce aje a kira Jafar mai garaya ta ce ina aiko daga can ba ku kula da wannan.